To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Baby Nice gida gida Universal na taso yau daga can cikin gari, daga Gwangwazo na zo Kabara, na koma Soran Ɗinki, na shigo ta sabon titin Mandawari, na ƙara barkowa, na shigo ta Sharaɗa kasuwa can wajen su Bello Naira. Daga nan kuma na barko na shigo nan, gani ga bazawara mai janareto, bazawara mai labari hawa hawa. To a shirin da ya gabata mun ji inda kika ki komawa wajen karan nan, daga baya ma sai kuka zame kuka rinka tafiya gidan abokinsa kuna hirar ku a can. Soyayya ta ƙara mannewa kenan. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Yau, assalamu alaikum. A haka dai ana kai wannan ƙara ta gidanmu, ana cewa ai fa ina son mijina, su banni na koma. Su kuma sun ce ba zan koma ba tunda ai muna haɗuwa, kowa sai ya ce ai tana son mijinta kaza kaza. Shikenan maman mu ta same ni ta yi min faɗa ne ta musu, ina cewa ni fa bana zuwa. Har wata rana muka yi plan muka haɗu, muka naje gidan da daddare, gidan nasu kenan. Shi gidan mijin nawa. Tunda dama ɗakin nawa fa ba abin da na ɗauka. Komai nawa yana ciki. Na je na kwana.
A ina? Inna lillahi wa a gidan naki? Ba da ke din ba?
Na je Eh, na je na kwana a ɗaki ashe to Da shi.
Da shi din kuma? Amma dai.
Wallahi na je na kwana. A lokacin to ashe ni ina wai ɓoye ɓoye kar a gani.
Inna lillahi.
To ashe lokacin akwai wacce ta ganni a yan gidan da ke da, sai ina farkawa na ga asuba ta yi. Na ce inna lillahi. Na tsorata, shi kuma hankalinsa a kwance.
A to tunda ai mijinki ne da.
Ni kuma ai to tsoron da nake ji za a je a haɗa ni da gida.
To fa.
Alhalin kuma ƙarya ne, na ce a ce in an neme ni, tunda har a lokacin CID na ma aka dinga yi a gidanmu. Shikenan in gaya miki, sai shi ko hankalinsa a kwance, na ruɗe, sai ya dariya ya ce, "Kawai ki tashi zan raka ta bayan gari," sai ki ce ba
Da wanda ya iya tsara zance ba shi ke
Eh, ya tsara min yanda na ce to mun fito ɗin nan, ga babansa ma ya fito zai je masallaci, shi ma ya gani. Ta ma wannan mata ta fito sallah ta gani.
Da an gagganki.
Eh, ai ko zance sai ya bazu a gari. Ashe mamanmu kuma ta zo har da tsakar dare gidan da nake kwana, ta tambaya an ce mata fa ban zo ba.
To.
Ita kuma hankalinta ya ba. Aiko da asusuba na shigo gidan, na zo na shishirya ni dai, na zo ranar da safe ma na ki shiga gidanmu. Ta zo ko ta same ni a nan, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Take yi take yi nan dai na ci kuka na na ƙoshi. Ta ce wallahi duk ranar da suka sake ji an ce ma na tsallaka ma tsallaken wurin nan na fita ba su sani ba, raina zai ɓaci. Nan dai na haƙura. Shikenan mutane ake ta cewa cap har gidan fa take zuwa suke kwana. Ka aka fake kuma iya ranar ne.
Eh to dama ba tunda kun yi so ɗaya ba haka za a ce.
Shikenan sai to Eh, sai kuma aka shikenan sai kuma yan uwan nasa to tunda sun ƙi su barta ta dawo, tana so ta dawo, ka ƙyale ta, kakka sake zuwa wurinta.
Zuwa gidan abokanai?
Dan sun gama ai ana zuwa ne, shi isa suke wa mutane haka. A zuba musu ido da kansu, in suka gaji da zama da ita za su barta ta dawo ne idan suka ga an ƙi sakinta. Shikenan ke aka zuba min ido shiru shiru shiru, na ga nayi wata 2 a gida, wata 3, har wata 4 ni kadai. Sai na ce to ni wannan zaman ma da nake me amfanin sa ne? Ni ba matar, ni ba a gidan miji ba, kuma ni ba bazawara ba.
Ga kinan dai a tsakiya.
Eh, na ce to ni me amfanin zaman nan nawa ne? Ya kamata dai na je ni kadai fa. Wata rana na je, akwai wata da ta haihu, na kai mata abin barka na dawo. Sai na ce ke ni ba zan ma je gida ba sai na bi ta gidansu. Na same shi, na je kwanai sallama, sai na samu maman da baban, na gashe su da wannan fatalatawa, ga kujera ki za. Na ce a ba sai ma na zauna ba, wane yana nan? Sai aka ce a ya dan fita amma yanzu zai dawo baya nisa. Shi kuma in gaya miki da ke mutum ne mai wannan, na ma yi mantuwa a baya. Akwai lokacin da a lokacin da yake ta wannan sati bai zo gida din ba, sai ya zo haka kurin ya zo ya sa ni a gaba har da suka wai wallahi dan Allah na yi haƙuri, ya san yana min laifi, ya san ina haƙuri da shi, dan Allah na yafe masa, wani mummunan mafarki ya yi, da ya mutu a wannan lokacin ya shiga uku, da ya mutu a wannan lokacin ya san ba shi da makoma, sai menene yake ta faɗa faɗe dai. Shi wallahi ya tuba ba zai sake ba, duk abin da yake ya tuba ba zai sake ba. Sai na ce to alhamdulillah, Allah mun gode maka. Sai na ce Tunda ka ce ka tuba, kamar yadda ka bani haƙurin nan, ya kamata iyayenka ma ka je ka ba su haƙuri, tunda su ma kaga suna cikin damuwa wannan halayen da kake ciki.
Mm. Ka je ka ba su
Sai ya ce to shikenan, dama zai je su ma. Na ce su ma ka nemi yafiyarsu. Sai ya ce to. Gaya miki ko ya je ya zauna a gaban babansu da mamansu na yayi shiru har da sun kuyar da kai irin an yi nadama ɗin nan.
Na
Eh, ana ta so susa, ana ta wannan, ana cewa dan Allah su yi haƙuri, shi wallahi ya tuba, wani mummunan mafarki yayi, menene da Eh, su ma ya ba su labari.
Mm. Su ma dai ba su labarin abu. Mm.
Sai baban ya ce shi dai wallahi ba zai haƙura ya yafe masa ba.
In ji ba.
Eh, sai baban ya fashe da kuka, sai ya ce haba yaron nan, da mutunci na da daraja ta a garin nan duk kai kake zubar mini. Ya ce ni babu ruwana da harkar wani, ba rance nake zuwa nema wurin wani ba, ba cin bashin wani nake yi ba, amma duk ka ba ka sa an raina ni, mutane ba sa kallo na da daraja. Ya ce duk abin da ake a garin kai kake janyo mu, duk 'ya'yana babu irin ka.
Mm.
Shikenan sai maman nashi sai take cewa ka ga dan Allah ni daɗi na da kai ka yi haƙuri, ka gani ma na haƙura, addu'a kawai za mu yi masa Allah ya shirya shi, ka yafe masa.
Mm. Mm.
Sai ya ce to shikenan, ya yafe masa. Ita ma ta ce to mun yafe maka, Allah ya shirye ka.
Mm.
Shikenan ya tashi. Gaya miki kamar da ya shiryu din, bayan sati ya sake dawowa da abin ma da ya fi na da.
Ya dawo ruwa kenan. Ta.
Eh, na zo na ce mata a wancan ina ga fa wani tuban muzuru yayi dama ba tuban.
To amma lokacin da aka zo za a daɗin nan bayan tafiyar na ya daina shasha na ko dai ana jika?
To ai har gobe, har gobe.
Allah ya kyauta.
Shikenan bara na dawo kan labari, sai ina faɗa miki yawa, sai nake ce masa sai gashi kai ya shigo, ana ce min baya nan, sai gashi ya shigo.
Mm. Inda kika same shi.
Sai kai maman kafin ya shigo, wance kalau kuwa kika zo kike neman wane? Sai na ce mata kalau. Ko dan kun ga ku ba kwa iya yin haƙuri da ke da 'yan gidanku, ku riƙo ya yi muku yawa. Yaron nan dai ko kisa ya muku a gidanku ya isa haƙurin da ake baku ku haƙura. Ko ɗan mutum ya kashe muku. Take ta yi, na ce ba abin da ya mana, na ce amma dai dawowa ne ba zan iya dawowa wurinsa ba.
Mm.
Shikenan sai gashi ya shigo, ni ko na ji na same shi na ce masa kaga dan Allah ka sawwaƙe mini mu rabu kawai, tunda zaman nan ba zai yiwu ba, a haƙura.
Mm. Mm.
Abin da aka yi na zaman da aka yi na baya Allah ya sa masa albarka.
Mm.
Ya ƙi kula ni. Na ce na gaya maka ka sallame ni kaƙi. Na ce to na me na nacin kana son zama da ni da ka bar ni nake ta wahala.
Mm.
Nan dai na ma fara gaggaya masa magana, na ce ba shi da zuciya. Ni ne maman da baban suka miƙe suke ta faɗe-faɗe, su ce wannan su ta aiko baban su ya tara min mutane.
To.
Eh, yana ta ke da kika je kika yo kaza ɗinki, ni fa kawai ma me zaman kaina yake kira na.
Mm. Daga wancan tafiya.
Eh, baban nasu yake ta faɗa, yake ta faɗa, ke wani abu aka yi miki to ba za a sake ki a nan ba, idan saki kike nema ki je ki kai mu kotu.
To.
Shi yana gadarar da ainihi ina da aure na tafi wai wanke-wanke za a ci min mutunci ina kai su kotu.
Mm. Mm. Mm.
Wai ni ce a ƙasa, haka suka dinga cewa.
Eh, suka riƙa tsorata ki.
Yauwa, shi ne ai daga gadarar su in na ma kai su ba yanda zan yi da su, wai idan na kai su ma ni za a ci wa mutunci, shi ba za a ga laifinsa ba.
Mm.
Shikenan ko ki kai kotu ba za mu sake ki a nan ba, kaza kaza, kar ka so ma ka sake ta sai ta kai ƙara kotu. Na ce to shikenan, kotun kuke so ko? Na ce da ni na duba arziki na ce ba zan kai ku ƙara ba, amma yanzu zan kai ƙarar da kaina.
Mm.
Ai ko na koma gidan mu raina a ɓace, na je na faɗa wa mamanmu yanda aka yi, na ce mata ni fa ƙarar nan ma da na ce na fasa, amma yanzu zan koma. Ta ce a to ba ke kika ga zaki iya ba.
Mm.
Yan da kika ke kika ga in ma komawa kika ke kika san zaman da kike yi. Na mako na koma na kai shi ƙara, aka shigar da magana. To dama akwai wani unguwa gidan ƴan uwanmu ne, can aka haifi mamana, a can na koma ma na zauna saboda can ya fi kusa da inda muke zuwa kes ɗin.
Mm. Mm.
Na shigar da ƙara, na kai shi da wurin irin sulhu ɗin nan, wurin Hisba na kai shi.
Mm.
To kin ga su ba su fiye wannan ba, sai dai su yi sulhu.
Mm. A sulhunta.
Yau sai suke ce mini ku ke idan da yanda za a yi a sulhunta auren nan naku, a yi sulhu ki koma wurin mijinki. Sai na faɗa musu duk abin da yake faruwa, suka ce kai ai abin nasa ne yayi yawa, wannan aure ba maganan komai.
Mm.
Sai suka ce a yi kul'i ya sake ki, na mayan masa da sadakinsa.
Mm.
Sai baban ya ce a'a ba za a sake ta ba, ta kai mu kotu, mu kotu muke so ta kai mu, tunda ku ba za ku iya.
To.
Kin ga a lokacin nan ma har yan wurin nan masu karɓan ƙorafi zan ci sai da suka gaggaya wa baban nasa magana.
Mm. Saboda yadda yayi.
Sabida yanda yake ba da ni, yana cewa ni zaman kaina nake, ni yar kaza ce, na tafi da aure, menene da menene. Suka ce wai ba abin da ba a yi mini, komai an ɗauke ɗawainiya ta, amma saboda rashin godiya na tafi. Shine ɗayan ya ce ha wai baba da kake wannan aikin kai ka tafi ka ban matar ka mana.
To shi ne.
Sai suka kawo masa ma misali, suka ce a misali ko kaza kullum ake bata take ci, shine dai ƙarshen daɗi. To ai da kwai abin da ba za ku iya bata ɗin ba.
Aka gaya baba da
Aka gaya masa, eh, shine dai shi dai duk a kai shi a kai magana kotu, ba za a sake ni a nan ba. Nan muka kai magana kotu, na je ina faɗa kes, ina faɗa ina kuka, ni kuma gashi lokacin tsoro. Ina faɗa ina kuka, aka rubuta aka ce mu dawo ranar Litinin. Muka koma ranar Litinin aka shiga kotu, na farfaɗa na farfaɗa, aka ce to ya je biko. Kin san suna irin wani a ce a je biko.
Ko za a daidaita.
Yauwa, nan ma da ya zo dai ban mu daidaita ba, na ce fa ba zan koma ba. Da muka dawo aka ce ya kuka yi, na ce ba zan, ya ce ya zo biko, na ya ke ya kuka yi, na ce gaskiya algafarta malam ba zan koma ba, kawai dai ni dai ya sallame ni. To ana ta yi ana ta yi, mu je a ce mu dawo. Wata rana da aka ce ya je bikon bai fa je ba. Ni kuma kin san na ce miki ina gidan kakanni na, bana gidanmu. Yau wato amma kuma ina kiran waya ina cewa idan ya zo biko a faɗa mini.
Na gane.
Sai aka ce mun kwata-kwata bai zo ba. Wallahi amma da ya tashi sai ya je ce musu ai ya zo biko aka ce bana nan, ba a san inda na tafi ba. Shine fa a lokacin ne ma kawai zan ce alƙalin na ya taɓa min tsawa. Ke an ce an je biko gidanku, ina kika tafi? Na ce masa ba wani wuri na tafi ba, ina gidan kakanni na ne saboda ya fi kusa da nan. To auren ki da ya je ya nemo a gidan kakannin ki ya je ya nema ko a gidanku? Na ce a gidanmu. To dan zai je bikon naki gidan kakannin naki zai bi ki? Ya daka min tsawa. Eh, a lokacin nan shi kuma shine ransa ya yi daɗi. Amma fa baban duk wannan kazalla tasa da ya je can shiru yayi.
Ba dole.
Ai ya ga yadda ake yi.
An je gurin masu shari'a.
Yawa za a iya rufe shi ma idan ya fiye surutu, yana gani yadda ake a gabansa. Shiru sai ɗansa ne yake magana, shi ma sai an bashi dama. To wannan dai ya ci nasara a kaina, na ce mu je. Ya ta kira na yana faffaɗa min maganganu a lokacin ma fa. Ba wani risinawa nan dai. To a zuwa na ƙarshe suka ce mana to kai tunda ta ce ba za ta koma ba, bara a yi muku kul'i, ki mayan masa da sadakinsa ya koma ya sake yaki. Sai na ce to, da aka tashi sai aka ce nawa ne sadaki, sai ya ce wai 50,000. Da suka koma gida sai suka ce ya ce 50,000 ne. Kuma fa sadakin 8,000 ne.
Takwas.
Wallahi 8,000 ne a lokacin, 8,000 ne.
Takwas. Shekarar ku nawa da auren?
Shekara 12, an shiga ta 13.
A nufi na shekara nawa kuka yi da wannan aure?
A wancan lokacin?
A wancan lokacin sadakin ne yake kuɗinsa a haka ko kuma dai kawai?
To ai mukin san auren ƙauye, amma a lokacin haka ne gaskiya a garin.
Kawai Eh, dubu takwas.
dubu takwas. Eh, da bai kai hakan din ba ma. Shikenan gaya miki.
Sannu gidan takwas, ina jin ki ɗaya takwas.
Shikenan gaya miki.
Allah ya sa albarka.
Shikenan faɗa miki a lokacin sai aka ya ce wai 50,000 ne.
Ya ce 50 kuma.
Ana zugo shi daga gida. Ya zo ya tafa faɗan maganganu. Shikenan wata rana kai ina wannan sai kace yana maye, sai ya ci shi ba abin da yake sha. Sai alƙalin ya ce zaka iya rantse mana da Alƙur'ani baka shan komai? Da ya ce eh, zai iya.
Ya ce zai iya?
Eh. Aka ce to bismillah, je ka yo alwala.
Kai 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 kai.
Kin san Allah da aka ce je yo alwalan nan, ni gaba ɗaya ma saboda na san halin hankali na ya gama tashi, na tafi can wani tunani daban, ana ta min haka in je in zauna kafin ya dawo, ina ban ma san suna yi ba sai da aka buga min.
Eh, aka buga wannan.
Sai na tsorata. Na koma na zauna na yi tagumi. Na je na zauna na yi tagumi, na yi shiru, na rasa me yake min daɗi.
Ya je zubo alwala.
Eh, ya je yo alwala. Ya dawo buja buja, to ka dawo? Eh, na dawo. Ka yo alwala? Eh, na yo. To a miƙo Qur'anin can. An ɗauko Qur'anin, zai ce eh, na dawo, amma dai a fasa rantsuwan nan. Sai mutane suka fashe da dariya.
Shi na babansa.
Yana wurin.
Ba da barin shi zai rantsuwa?
Oh, shi ya sani. Shikenan aka fashe da dariya, kowa yake ta dariya. Saboda me ka hana ka fasa rantsuwa? Eh, ai ba wai dan ba ni da gaskiya ba ne, ni na san ina da gaskiya. To amma ita rantsuwa da Alƙur'ani ba abu ne mai sauƙi ba. Dariya wurin nan. Kisa ala duk dariyan da ake, ni hankali na ya gama tashi ma. Ina cikin damuwa.
Saboda ya ce Rantsuwan na ai da matsala.
Eh. Eh, ina cikin damuwa. To aka bar batun rantsuwa, aka dawo kan ai in bashi sadaki. Sai aka ce to tunda ana ta musatakai, ni na ce 8,000 ne, shi ya ce 50,000. To a zo da wakilanmu.
To.
Aka zo da wakilin sa, ni ma aka zo da waliyina. Da aka tambayi wakilin nan nasu aka ce yawa lokacin da ka ba da sadakin auren wance nawa ka kai ne? Ya ce eh, kin san mara gaskiya in yana abu yawa sai yana irin wasu abubuwa, eh, 50,000 ne, 50,000 ne. Shikenan.
Ba mai tsawa mai shari'a.
Ya ce 50,000 ne, ya ce eh, 50,000 ne. Ya ce ka tabbata 50,000 ka bashi? Sai ya ce eh. Sai aka tashi waliyi na aka ce kai ne wakilin wance? Ya ce eh. Da aka kawo sadakin aurenta dubu nawa aka baka? Sai ya ce eh, sun kawo dukiyar aure, mu dama wai dukiyar aure daban ake bayarwa, sadaki daban. Sun kawo dukiyar aure wai 20,000.
Ita kanta dukiya auren.
Eh, sadaki kuma 8,000 ranar ɗaurin aure aka zo da shi. Sai aka ce a haɗa suka kawo maka ko? Ya ce daban-daban. Ranar ɗaurin aure suka kawo 8,000, shi kuma dukiya aure kafin ɗaurin aure.
To.
Aikon shi kenan alƙalin nan ya ce wa shi wakilin nasa, ya ce haba a karamakallahu. Ya ce ba girman ka ba ne. Kaka da gemunka da furfurarka, ka zo nan da mutuncinka da darajarka, ka zo kuma nan kai mana ƙarya.
Da mutuncinka da darajarka.
Ya ce ba girman ka ba ne, ka daina irin wannan saboda wani son zuciya. Ya ce ka daina irin wannan, girman ka wannan farin gemun naka bai kai kai wannan ƙaryar ba.
Ka an faɗi ba nauyi.
Eh, ya faɗa masa ka ya ce ka kiyaye. Kuma tun da babba ne gaskiya.
To sai ya ce me kuma?
Sai ya shiru, jikinsa ya sanyi tun da ba shi da gaskiya. Sai aka bar shi a 8,000 ɗin nan ne. Kuma 8,000 ɗin ne ai dama.
Eh.
Na je nan ma sai gadona na saida.
Ce ka dubu takwas.
Eh, kuma duk kayan ɗaki na a wannan shari'a ne ta kashe su. Duk na sassai da kayan ɗaki na, dan akwai wani ma ni ban san ma ba a ba da cin hanci ba, ashe wai ba a bayarwa, ko an karɓa ma sai an dawo maka da kayan ka in manyan suka ji.
Mm.
Wani ya dinga zagayowa muna ta bashi kuɗi.
Eh, ɓangaren ku kenan.
Eh, ya dinga zagayowa muna ta bashi kuɗi, shi ma wanda yake kawo ni ɗan uwanmu ne fa.
Mm.
Shi ma yayi ta cin nasa.
Duk can ba a sani ba a kotu na wanda kawai dai harkar su suke ta yi.
Eh, idan na ba dama kuɗin na zo da shi, shi nake ba shi wanda yake kawo mu a mashin, zan sa masa mai, ni zan ɗauki nauyin abin da zai ci.
Mm. Ta.
Da wata wacce take rako ni, ita ma ni zan ɗauki abin da za nauyin abin da za ta ci da aljihuna.
Aka dai aka yi ta tatsa dai.
Eh, kuma amma a haka idan na bashi kuɗin na ce ya yi duk harkokin da ya kamata, sai ya ɗan ba su abin da suka samu, shi ma ya shiga ciki.
Mm. Mm. Ta kyauta.
Eh, sai da ma ana irin rakarakan hirar nan, tunda ma nake zuwa wurin ma bana sakewa na hira da mutane.
Mm.
Hankali na ya gama tashi. Na ji suna cewa ai wallahi ba a karɓar cin hanci, don ko sun karɓa maka kuɗi, in dai manyan nan suka sani sai an walakanta mutum, kuma sai ya dawo maka da kuɗinka.
Sai kika san cewa ke ashe an cuce ki a hannu.
Yawa watakila ma a kore shi daga wurin.
Taɓ ija. Mm.
Sai na ce a haka ne ba a ba da, sai na fara hira da su. Sai na ce to ai mu kuma muna yawan ba wani. Suka ce dama haka yake, to wallahi eh, to wallahi ku je ku karɓo.
To kun ga kuma da laifin ku kenan.
Sai ita wannan wacce take rako ni tana jin haka sai ta zagaya ta kira shi.
Mm.
Sai ta karɓo wani abu daga wurinsa.
Daga
Sai ta karɓo rabi, ban fasan ta je ba.
ita ma.
Eh, ta karɓo rabi. Ta ce kuɗin nan da muka baka ka kawo kaza a ciki.
Mm.
Sai ya bata.
Ta.
Ha'a, to ni kuma lokacin sai raina ya ɓaci, na ce wani irin zalunci ne. Gashi ni kuma ina jin takaicin kayan ɗaki na fa nake ta saidawa.
Duk suke karɓewa.
Eh, sai na je ni ma na same shi na ce kuɗin nan ka rago min shi ka bani.
Allah ya kyauta.
Sai cewa ai wannan yar uwar taki ta zo ta karɓi kaza, ni kaza ne kawai a wurina. Na ce ta zo ta karɓa amma bata faɗa min ba. Nan ma dai kai na sake jin wani abu ba daɗi a raina.
Ita ma nata cin hancin.
Nan dai na zo na ce mata wane ya ce ai ya baki kaza, eh ya bani, ita ma kuɗi ya ƙi fita. Eh, shi ma wannan eh kuɗi dai ya tafi a haka.
Duka dai abubuwa suka lalace.
To da na zo dai zuwa na tara na 10 suka ce to yau dai za mu baki takarda, me za ki ce a game da mijinki da kuka rabu?
Mm. Mm.
Sai na ce kawai dai abin da ya mun na yafe masa.
Mm.
Allah ya shirye shi.
Shi kenan.
Sai suka ce to kai kaji sai ka yi mata godiya, ta ce duk abin da kai mata ka yafe mata, ta yafe maka, kai me zaka ce?
Mm.
To na gode, ni ma na yafe mata duk abin da ta yi mini. Sai alƙali ya ce to sai a je a gyara halaye saboda nan gaba ana so a kawo wata.
Mm.
Da in wata ta ga ana cikin wannan yanayin ba za ta yawwa.
Ba za ta yadda ta shiga ba ita ma.
Yanda duk aka ba mu takarda ya sa hannu, ni ma na sa hannu.
Shi kenan.
Shikenan ƙarshen aurena da wannan mijin.
Shi wannan na farko kenan.
Yawwa, muka rabu da shi.
To, masu sauraro kun ji ƙarshen wannan aure, ba mu sani ba ko a nan gaba za mu shiga aure na gaba ko kuma auren ya ƙare daga nan. To sai dai abin da hali da fatan za a ci gaba da tara da mu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci.